محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Za a iya yin alwala a tsaye ko a sunkuye, ko kuwa dole sai a zaune? Uba zai iya auren ‘ya, ɗansa kuma ya auri ƙanwarta?
Babanka yana auren ya, kai kana auren uwa, ko yana auren uwa kana auren ya, ko yana auren ya kana auren ƙanwa, ko yana auren ƙanwa kana auren ya. Wannan duka.
An ce ana so idan mutum zai kwanta ya kwanta da alwala. To ko a lokacin da mace take jinin haila ne za ta iya yi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata ko da yaushe mu riƙa yi, kamar da yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah, Malam zai koya mana addu'ar da ake yi idan an ga tsayuwar jaririn wata.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Idan Allah ta'ala ya sa mutum ya ga jaririn wata, wanda jaririn wata yana tsayawa ko yana kamawa ko ana ganinsa a lokacin da ya tsaya. To kuma in an gani, maimakon kawai a ce la ga wata shikenan.
Allah samu ga annabi.
Eh, Allah samu ga annabi. To sai ai wannan addu'a. A ce Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda. Rabbuna wa rabbuka Allah. Sai mutum wani addu'a ce Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda. Rabbuna wa rabbuka Allah. Sai mutum ya ce Allah mai girma, Allah ka fito mana da wannan wata da aminci da imani da salama da musulunci da kuma gamdakatar zuwa ga abin da Allah mahaliccinmu kake so kuma ka yarda da shi. Mahaliccina mahaliccinka shine Allah. Wannan shine addu'ar da zayin an ga jaririn wata. Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda. Rabbuna wa rabbuka Allah. Kaga wannan addu'a ta ƙunshi alheri mai yawan gaske, cewa duk farkon wata za a yi wannan addu'a domin a shiga watan da alheri. Kamar yadda duk rana muke tashi mai addu'a domin mu shiga wannan rana da alheri, addu'an safiya da addu'an maraice.
To Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana da alkhairansa a kowane zamani, amin ya hayyu ya qayyum. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin. Za mu fara ne kuma da tambayar da ta fito daga Abdullahi da ke garin Haɗeja a jihar Jigawa. Ya ce Malam, bismillahi da kuma Bismillahir rahmanir rahim duk ɗaya ne, mutum ya iya faɗar kowanne idan zai fara wani aiki na ibada?
To abin da aka shina mafi yawa ayyuka sukan zo ne a tsaya akan bismillah. Za ka ci abinci bismillah, za ka shiga gida bismillah, za ka fito bismillahi tawakkaltu alallah, bismillahi walajina, kaga ba zuba har ƙarshe ba. Bismillahi tawakkaltu alallah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Kaga duk iya bismillahi ne. Za ka kwanta bismillah, za ka shiga masallaci bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Za ka fito bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah li abwaba fadlika. Kaga duk mafi yawa a iya bismillah ake tsayawa. Za ka ci abinci bismillah, in ka ƙoshi alhamdulillah. Zaka bismillah bismillah iya nan, ba sai ka ƙarasa ar-rahmanir rahim ba in ba Qur'ani zaka karanta ko kuma gurin da ya zo a karanta cikakkiyar basmala zuwa ƙarshe ba. Dama ai ar-rahmanir rahim sifa ce ta Allah ɗin. In ka ce bismillah komai ya shigo ciki. Tunda sunan Allah ɗin ya shigar da dukkan sunayen Allah ma baki ɗayansu.
Masha Allah. Sai tambayar da muka samu daga Hassan Gambo, inkiya daɗin duniya, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Ya ce za a iya yin alwala a tsaye ko a sunkuye, ko kuwa dole sai an zauna?
To za a yi alwala ne yadda tafi sauƙi, kuma yadda za a yi ta da sauƙi, kuma yadda za a yi ta cikakkiya. So wani gurin za ka ga tsugunnawar yafi saboda abin alwalan ma a tsugunnan ne. Wani gurin za ka ga abin alwalan ma a tsaye ne, musamman masu yawo a airport da sauran ƙasashe, za ga an yi wajen fitsari a tsaye, an yi wajen alwala a tsaye, ba ma inda za ka tsugunna. So wani kuma za ka ga shi kayan da ya sa ma ba irin wanda ake tsugunnawa ba ne.
Haka.
Mutum ya ɗan sa ɗan wandonsa mai belt, kaga wannan tsuguna za ta yi masa wahala. To ya dangana ga yadda mutum yake da kuma yanayin inda zai yi da kuma inda zai samu sauƙi. Abin da ake so dai na farko kai alwala cikakkiya. Saboda Annabi ya ce wailul lil aqabi minan nari. Bonan wuta ya tabbata ga masu yin lum'a a wajen alwala. Kaga ana so ka yi cikakkiya.
Haka.
Sannan na biyu ka samu sauƙi yadda baka takura wa kanka ba. Sannan na uku kada ka yi ɓarnar ruwa ko ka fantsama ruwa ka ɓaɓɓata gurare. Wannan ake so a yi. To duk in a zaune ne za a samu ukun nan cikin sauƙi, ko a tsaye ne ko a tsugunne ne ko a durƙushen, duk yadda zai maka sauƙi kuma ka yi cikakkiyar alwala kuma da nutsuwa shi ake buƙata.
Masha Allah. Sadiya daga Kaduna ta ce an ce ana so idan mutum zai kwanta bacci ya kwanta da alwala. To ko da a lokacin da mace take haila ne ba ta yin sallah za ta iya yi?
Ko mutum yana janaba ko mace tana haida ko tana nifasi, ita wannan alwala dama ai ba ta sallah ba ce. Ta neman tsari ce daga sharrin iblisai da shaiɗanu.
Na'am.
Mutum ya yi alwala in zai kwanta ko yana da janaba, wannan alwala tana da tasiri, gashi ba sallah za a yi da ita ba, amma kuma tana da tasiri wajen ba mutum kariya da kuma bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kuma cewa yayi menene hukuncin wanda ya jawo wa kansa sha'awa alhali yana cikin sallah?
Ba dalilin da za ka jawo wa kanka sha'awa kana cikin sallah. Domin wanda yake sallah ai lahira ce, mutuwa ne, gamuwa da Allah, da hisabi. Ka ji kamar ga ka a bakin rami za a sa ka a kabari, ga ka an yi tashin alƙiyama kana tsaye, ga ka a wajen siraɗi. Ga abin da ya kamata ka dinga tunanowa kenan lokacin da kake sallah. Amma lokacin ko mutum yana sallah kuma yana tunanin mace, to ai kaga abu ya ɓaci. Mutum yana sallah yana tunanin jima'i ko saduwa ko runguma ko kes ko taɓa nono ko abin da ya kama da haka, to ai kaga abu ya ɓaci. Kaga abu a ce gaban Allah kuma kana wannan tunanin, ai kaga sai kai maza kai ta'awizi, ka nemi tsari daga Iblis wanda yake so ya ɓata maka sallah. Talawna uzubika minash shaitanir rajim ko anusuku min khinzibin, ko wani shaidani dama shi sai an tada sallah sai ya zo ya ta sa mutum waswasi ya kuma ta kawo masa abubuwa da zai ɗauke hankalinsa ga barin sallah ɗin.
Mutum yana cikin sallar zai dakatar da karatun yayi wannan addu'ar in ya ji haka ko?
Eh, ƙwarai kuwa, sai kuma ya ci gaba.
To a game da dai batun sallar akramukallah, wannan ya ce idan mai sallah ya kabbara sakin hannunsa zai yi ko kuwa rungume shi zai yi?
Idan mutum ya yi kabbara sakin hannunsa zai yi sai kuma ya dawo da shi kan ƙirji. Wasu sun ce daga kabbara a ɗora a ƙirji, wasu sun ce a fara sakin hannun ya koma inda yake. Kaga sai ya zama kuma an yi aiki na biyu. Ita kabbara aiki ce mai zaman kanta. Ɗaga hannu ma aiki ne mai zaman kansa wanda za a iya haɗa su.
Na'am.
Za a iya yin kabbara tare da ɗaga hannu, za a iya fara ɗaga hannu sannan a yi kabbara, kuma za a iya yin kabbara sannan a ɗaga hannu. Kowanne ya gabaci wani ko aka yi su tare ko ɗaya gabaci ɗaya ba matsala. To hannun kawai daga ka da ka za ka mai da shi ruku'u ko sai ka sake shi ya je ƙasa sai kuma ka dawo da shi kan ƙirji. To malamai sun zaɓi wannan na biyun, mafi yawan sun zaɓi wannan na biyun, sun ce kuma na farkon an yi shi ba laifi.
Sai tambayar da muka samu daga Jafaru Umara, ya ce yana da mata biyu kuma kwana biyu yake yi a kowane ɗaki. To ya yi tafiyar kwana ɗaya a ɗakin wata sai kuma tafiya ta taso masa ya tafi. To idan ya dawo sai ya cika sa mata kwananta ko kuwa tafiya ta tafi da kwananta?
Ai tafiya ba ta tafiya da kwanan mace. Su mata matsalar su girki suke bi wajen kwana sai su haɗa shi da girki. Da haka mai girki ita ce mai kwana, mai kwana ita ce mai girki. Da kuma girki suna kama kama, wannan te kwana biyu ta ba wannan, to da haka wacce ka faɗo ɗakinta tana girki sai a ce kawai ita ce mai kwana. Waccan kwanakinta ya rushe. Amma abin da ya kamata mutum ya yi yana so ya mata adalci shine ya daina lissafa kwanakin da ya tafiya a kwanan kowa daga cikinsu. So in ka tafi lissafi ya tsaya.
In ka dawo sai ka ɗora daga inda ka tsaya. Wannan ka mata kwana ɗaya sai tafiya ta kama ka. To kwanakin da zaka je ka yo a waje, tunda baka tafi da kowa daga cikinsu ba, ba kwanan kowa ba ce. Lissafi yana nan yana jiranka. Sanda ka dawo to sai ka ɗora akan inda ka tsaya ka ci gaba.
A cika sa mata.
A cika sa mata sannan a ɗora a ci gaba da lissafi. In ko aka ce duk wacce aka yi tafiya a kwanakinta sun sha ruwa, kuma tafiyar taka ba mai tsari ba ce, za ta iya tasowa a kowane lokaci, to zai ta faɗowa fa a kwanan wata. Kaga sai wata sai a wayi gari an yi tafiya 10 duk a kwanakinta yake faɗowa, kuma kwanakin duk sun wuce ko ba za a rama mata ba. To amma in ana dakatawa a inda aka tsaya, kaga da ka zo kwanakinka na waje kai kaɗai ka tafi, lissafi iya naka ne. In ka dawo sai ka ɗora daga inda ka tsaya ka ci gaba. Wannan shine zaka ga kowace ba za ta rasa kwanakinta ba. Kuma sannan ba za a dinga cinye wata kwanaki ba, sannan kai ma ba a baka dama kai son rai. Idan baka son kwana a ɗakin wata sai ka dinga shirya tafiya a lokacin kwanakinta, ko ka ƙi dawowa a lokacin da ka lissafa ka ga ɗakinta za ka faɗo. Ka fi son ɗakin waccan uwar gidan ko waccan amaryar, saboda haka sai kai ta shirya tafiya a lokacin da zai shafi kwanakinta.
Don ka tafi da kwananta.
Don ka tafi da kwananta, ko in ka lissafa ka ga in ka dawo kwanakinta zai faɗa, sai ka ƙara kwanaki. To kaga wannan son zuciya zai iya shigowa. To an toshe maka son zuciya, kuma an toshe a cutar da ita wajen tafiya da kwanakinta. In ka tafi a tsaye da lissafi, in ka dawo a ɗora daga inda ka tsaya a ci gaba da lissafi.
Masha Allahu. Nura mai Aljazira da ke unguwar Shanu Kaduna ya ce uba zai iya auren ‘ya, ɗansa kuma ya auri ƙanwarta?
Ƙwarai da gaske. Mutum zai iya zuwa neman aure da shi da mahaifinsa ma su nemi mace guda ɗaya. Idan mahaifi ya aura ta zama haramun ga ɗansa. Idan ɗa ya aura ta zama haramun ga mahaifinsa. Amma kafin kowa ya aure ta daga cikinsu, kowa zai iya zuwa ya ce yana so. Sannan za a iya samun mace da uwa da ‘ya suna neman aure, uba ya auri ‘yar, shi ɗa ya auri uwar, ko ɗa ya auri uwar, shi kuma uba ya auri ‘yar. Za a iya yin haka. Sannan za a iya samun ya da ƙanwa su fito neman aure, shi ma uba da ɗa su fito neman aure. Uba ya auri ƙanwar, ɗa ya auri yar, ko ɗa ya auri yar, uba ya auri ƙanwar. Wannan duka ba laifi ka auri ƙanwar matar babanka. Ko ‘yar matar babanka ma za ka iya aura, balle ƙanwar matar babanka. Matar babanka ta zo da ‘ya, kai kuma ka gani kana so, shikenan sai ka aura. Ko ta zo da ƙanwa, kai kuma ka gani kana so, shikenan sai ka aura. Babanka yana auren ya, kai kana auren uwa, ko yana auren uwa kana auren ya, ko yana auren ya kana auren ƙanwa, ko yana auren ƙanwa kana auren ya. Wannan duka babu laifi a shari'a.
Na'am. Wannan kuma ya ce idan mutum yana alwala da safa a ƙafarsa, idan ya zo wanke ƙafar sai ya cire safar ko kuwa zai iya shafa a kanta?
Cirewa zai ya wanke ƙafarsa sai ya mai da safar. To idan alwala ta gaba ta zo, wannan ta ware ta hanyar fitsari ko tusa ko kashi, ta ware zai sake wata? To shine in yana nufin zai shafa sai ya shafa akan huffi ko akan sauciki ko kuma akan safa. Wannan akwai ƙaulin da ya zo alan na alaini wal jawrabaini. Akwai ruwaya da ta zo wannan ko malamai sun inganta ta cewa ana yin shafa akan huffi, akan takalmi sauciki da kuma wato safa. Ita ma an sa ta za a iya shafa akai, musamman mai ɗan kauri, ba wacce kafa ta yi share-share take fitowa ba.
Na'am. Wannan ya ce malam akwai waɗansu da idan suna limanci a sallar magariba ko isha ko kuma asuba, to ko a sahun gaba kake ba za ka iya jin me suke karantawa ba. Ya ce irin wannan ya halatta a riƙa bin su sallah? Daga Hassan Goron Dutse Kano.
To ai dalili biyu ke kawo haka, wani ba shi da muryan ne. Kaga ba shi da murya ba da zaka ka takura shi ka ce sai ya ɗaga da ƙarfi.
Haka.
Sai a nema masa wanda zai dinga isarwa da mutane, in ya faɗa ya ji shi ma ya isarwa da mutane. To wani kuma tsufa ne da shekaru, murya ta riga ta ɗauke. To kaga wannan ba yadda za ka yi.
Haka.
Wani kuma haka da yake ɗabi'arsa baya son yin karatu da ƙarfi. Ko a makaranta wannan dai ka yi makaranta ko ta allo ko ta islamiyya, za ka ga wani malam ya yi ta fama da shi akan ya ɗaga murya. Baya yi haka, yake karatunsa a ciki ciki.
Abin ya gagara.
To ya za ka yi da shi tunda Allah haka Allah ya halicce shi.
Sosai kuwa.
Mutuƙar dai an tabbatar ba yana ɓoyewa ba ne don bai iya ba. In ko bai iya ba ne kaga wannan shine matsala, amma in dai ya iya kuma yake yi kaɗan kaɗan, shikenan abin da ka ji sai wani ya isa wa wani.
Wannan kuma akramakallah mun ɓoye sunansa, amma tambayarsa ita ce tun da suka yi aure har zuwa yau, kullum idan za su yi mu'amalar aure da matarsa sai ransa ya ɓaci. Ya ce har ya fara tunanin ɗaukar matakin da zai kai su ga rabuwa. Menene shawararka a kai?
To na farko ya kamata mu san meye dalilin ɓacin ran naka. Dalilin ɓacin ran naka rashin haɗin kai kake samu daga matar ko daga gare ka ne. Ita mace dai abin da ake so ta zama ta yi kwalliya, ta yi tsafta, ta shafa turare, ta gyara ɗaki, ta gyara jikinta, ta yi maka duk abin da zai ƙawatar da kai, ya sha'awantar da kai, ya burge ka har ka ji cewa za ka iya mu'amala da kuma ta iya wasanni da sakin jiki da murmushi da duk abin da miji yake so wanda zai ƙara jan hankalinsa ya kwantar masa da hankali da ita har mu'amala aure ta haɗa su. To in wannan ne ba ta yi, to kaga wannan laifinta ne. Ya kamata a ce mace an koya mata waɗannan abubuwan tun a gida. To sannan idan kuma duk ta yi waɗannan, kai daga gare ka ne, wataƙila yanayin kwanciyar ne baya burge ka, ko kuma ba mai sha'awa ba ne kai, ko ita ba mai sha'awa ba ce ba, don ana samun wannan wani mai sha'awa da ƙarfi ya auro wacce ba ta da sha'awa.
Haka.
Ko ita mai sha'awa mai ƙarfi ta auri wanda ba shi da sha'awa. Ko dukkaninsu ba su da sha'awa mai ƙarfi, da haka wani sai ai wata ma bata kula shi ba, bai kula ta ba. Wani kuma kullum sai ya kula matarsa. Wani ko matar ce ke so a kula ta, shi ko ba zai iya kullum ba. Ko kuma shi yake son kullum, ita ba ta iya kullum ba. Ko yana son a daɗe, ita ba ta son daɗewa, ko ita tana son a daɗe, shi baya son daɗewa. Da ana samun wannan matsalar kuma a rasa yadda za a ware ta. Tunda matsala ce ɓoyayya tsakanin miji da mata, ba kasafai kuma ake tattauna ta ba, so da ana ga abun kunya ne, abu ne na kunya a zo ana faɗar cewa na kasa gamsuwa da matata, ko ta ce na kasa gamsuwa da mijina. In dai ba wata hukuma ce a tsakiya ba, ba za ta iya gaya wa iyayenta wannan ba, kuma shi ma ba zai iya gaya wa iyayensa wannan ba. Kuma sai a yi ta fakewa ana ta rigima a rasa dalili, to ga dalilin. To wani sai ka ji an ce wallahi an yi an yi abin ya gagara, ba gagara ya ba, ba ku san ainihin zurfin ciwon ba ne. Sun ƙi su gaya, ni ba na so, ni ma ba na so, kawai a raba mu. To saboda me? Ga ci, ga sha, ga sutura, ga magani. To ai kuma akwai mu'amala aure ɓoyayya wanda ba mai ganinta sai miji da mata. So kuma su a lokacin wani zai ji yana cutuwa man ana kwanciya auren.
Gaskiya ne.
Wani za ta ga tana cutuwa amma ta kasa faɗa. Wani zai ga yana cutuwa ya kasa faɗa. Wani mai zurmamammiyar buƙata ce ya auri wacce ba ta da wannan. Wata ita ce mai zurmamammiyar buƙata ta auri wanda ba shi da wannan. Wani tana son a daɗe, wani baya son daɗewa. Wani tana son daɗewa ba. To waɗannan abubuwa idan ba a gano su ba, sai a yi ta hukunci akan wasu abubuwa ainihin ba tare da an warware matsala ko maganin ba. In ko haka kawai ranka kake jin yana ɓaci, wannan kuma sai kai ta addu'a, wataƙila shaiɗan ne yake so, inda wataƙila harkar fasikanci ce zai sa maka kwanciyar hankali, amma a harkar aure da iyalinka sai ta firgita ka don kar ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Masha Allah. Akramakallah, wannan kuma cewa yayi mutum zai iya baiwa surukansa zakka?
Da sharaɗi biyu. Na farko, su zama cikin masu buƙata. Ba wai don suna surukanka ba ne, a'a, dama talakawa ne. Sannan na biyu, ya zama ba wani haƙƙinsu ne kake biyan su da wannan zakka ba, suna bin ka wani haƙƙi ka zo kuma ka fake da zakka kana ba su ba. An samu wannan sharaɗin guda biyu shikenan, sirikinka ne kuma gashi talaka. Kai kuma Allah ya maka arziki ka da zakka, cikin wanda zaka ba sai ka sa shi. Kaga wannan zai ƙara kyautata ma alaƙa tsakaninku da shi, sannan kuma zai ƙara kyautata alaƙa tsakaninka da matar, don ta ga kana taimaka mahaifinta za ta ji daɗi.
Na'am. Wannan kuma ya ce dan Allah malam ka yi kira game da waɗanda suke yarda ana ɗauko DJ ana kaɗe-kaɗe a lokacin biki.
Wannan kaɗe-kaɗe ya damu kowa. Kuma yanzu ba ma ɗaukowa ake ba, zuwa ake. An buɗe event da yawa ga su nan, ana biyan maƙudan kuɗi, a je a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye. Ba wai kaɗe-kaɗen da raye-rayen aure aka hana ba. A'a, ba a yin sa ne yadda musulunci ya ce.
Haka.
Musulunci ya yadda da kaɗe-kaɗen aure da waƙe-waƙen aure, amma da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, ya zama masu yin kiɗan mata ne.
Su ya su.
Su ya su. Kiɗan ƙwarya ne ko kiɗan shantu ne ko dundufa ne ko wani abu dai wanda dai ba mai zaƙi da yawa wanda zai kawo kuma abin nan ba.
Ba irin piano ne yanzu na zamani ba.
Yawwa, ko piano ne na zamani dai ai iya mata ne suke yi. Sannan na biyu, masu rawa kawai mata ne kawai a gurin. Ba namiji ko ɗaya. Sannan na uku, ba kyamara ba hoto. Ba za a yi bidiyon wannan, sannan ba za a yi hotonsu lokacin da suke wannan rawar ba. Sai dai ta zama hirar baki, a hajiya wance ta cashe, ai kafin kwana biyu an manta.
Haka.
Amma in aka ɗauka a bidiyo, kaga za a tuttura a group group, musamman yanzu da munafunci yayi yawa, ko me ake sai mutum ya kama ɗauka. To kaga wannan Sai a zo a ga rashin mutuncin, a ga raye-raye da kaɗe-kaɗe da jikin mata suna, kaga wani ya zo ya fallasa su, ya nuna wa duniya abin da suka yi.
Haka.
To wannan shine abubuwa guda uku da malamai suka ce in an kiyaye su, to mata dama shari'a ta amince musu a lokacin amarya. To sai ka gaya musu ba wai an hana ku ku je ku yi wannan abun ba ne. Ƙa'ida aka sa muku da zai kare mutuncinku, ƙa'ida aka sa muku da zai zama ba a tallata abin da kuka yi a ɓoye ba. Ba mutane suna kwanciya da iyalansu ba, da limamai da sarakuna da to wa zai da ai masa bidiyon wannan?
Ina.
Ka gani? Amma lokacin da mutum yake mu'amala aure da matarsa, ko sarki ne ko malami ne ko shugaba ne ko waye ma, ai wannan abu dai ya san ibada yake yi, tunda shari'a ta ba da dama a yi. To amma wa zai yadda a yi masa bidiyo?
Babu.
Kaga ba wanda zai yadda a yi masa bidiyo. In ma an yi bidiyon ma kaga an ci mutuncinka, aka zo ana tura gashi kana kwanciya da matarka, kaga wannan cin mutunci ne. Amma kuma abin da kake ba sabo ba ne, amma ya haɗa shi kuma cin mutunci ne. To haka nan lokacin da mata suke yin biki, suka ɗan yi rawarsu ta biki, kaga ba a ɗauka ba, ba wanda zai je ce an yi kaza. Sannan babu wani namiji balle ya kalli mace tana kaɗa jiki sha'awa ta shiga. Sannan ba a bidiyo an tura wa mata wani balle a ce an ɗauki matar wane tana rawa an tura ma wane. Kaga duk waɗannan abubuwan aka kiyaye su guda uku. Sannan masu kiɗan da ba maza ba ne balle kaga ƙatti sun haɗu suna kallon tsiraici, an samu gauraya, an samu ikhtilaɗi, an samu kalwa, sannan kuma an samu nazaru, an samu sha'awa. Kaga barna ba irin wacce ba ta shigo ba, waɗannan ƙattin su shigo maka da ganguna cikin gida a tsakiyar mata, jikin matan ku suna kallo, kaga wannan an buɗe fasikanci da batsa. So da haka kenan ashe kiɗan aure kowace duniya ka je duk ko ina akwai irin al'adarsu da suke yi, ko ba malaman da suka hana, sai dai su gyaran ga yadda za a yi a musulunci ba tare da an tozarta mutane ko an ɗauki tsiraicinsu an je an nuna wani ba.
To su kuma maza idan biki irin wannan
Su dawa maza ba kiɗa su walima suke yi. Suka haɗuwa su ci abinci, a yi ɗan nasihohi akan aure, a ɗan barkwancin dariya, a tashi. Harkar kiɗa da rawa ai ba ta maza ba ce.
To Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya sa kuma mu riƙa yin aiki da abubuwan nan da muke saurara, amin ya hayyu ya qayyum.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سجد سجوده.